نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 24 ga Jumada al'akhira, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 6 ga watan biyu, shekara 2021, bayan wato miladiya kenan. Muna cikin littafin Adabu Zifafi, littafin da yake jero mana laduban tarewar ango da amaryarsa, tarewar amarya da angonta. Za mu tashi ladabi na 34. Muna nan dai a cikin walima kenan. Shine yake ce mana ma yustahabbu, abin da ake so, abin da yake mustahabbi ne, abin da ake so liman hadara da'awata, ga wanda ya halarci gayyata. An gayyace ka walima, ko kuma mutum ya gayyace ka ka zo ka ci abinci a gidansa. Ai duk mun ji shine kalmar da'awa, ba sai walima ba. Mutum ne ya shirya haɗaɗɗen abinci ya gayyace ka gidansa ka je ka ci, me ya kamata ka yi? Ga abin da ya tabbata sunna, mustahabi ne, ana son ka aiwatar da wannan abubuwan. Ko kuma a walimar ya gayyace ka, ga abin da ake so in ka je kai ma kuma ka aiwatar da waɗannan abubuwa, ga su. Wa yustahabbu, malam ya ce an so, liman hadara da'awata, ga wanda halarci da'awa, ya halarci gayyata ta wanda ya gayyace ka walima ko wani abinci a gidansa, amrani, an so al'amura guda biyu. Al'awwalu, al'amari na farko, an yadda uwa lissahibaha, yi addu'a ga wanda ya haɗa walimar, yi addu'a ga wanda ya haɗa abincin ya gayyace ka. Ba da bagi ka ga mutum bai ma ja anhu, da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, huwa anwa'un, malaice ne addu'o'i da Imam nau'i da ban nau'i ga wanda suka tabbata suka inganta. A na farko, an Abdullahi bin Busrin, an karbo daga Abdullahi dan Busur, ya ce anna abahu, babansa Busur kenan, sana'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'aman, yayi abinci dan Annabi. Na ga muku suna yin haka ko mun sha baɗe, ba sai walima ba kawai, su yi abinci su gayyaci Annabi. Sana'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'aman, yayi abinci dan Annabi. Fada'ahu, ya gayyaci Annabi, fa jawahu, Annabi ya amsa. Annabi kuma ya ce wallahi ko za ka gayyace ni zuwa gutsuran gurasa zan zo da karrama ne mamawa, ba wai sai kai wani abinci lafiyayye ba. An gane ko ila khubzin wa ila qura'in, ko da zuwa kofato ne. Ina fata an gane, ba wani abinci mai yawa ba ka gayyace. Annabi ya ce zan zo. An gane? Dan haka Annabi al'ada sanda aka gayyace shi yana zuwa. Falamma faraga min da'amihi, lokacin da ya gama cin abincin, kala, sai Annabi ya faɗa, shine abin da ya koya ma da sai ka ce Allahumma ghfir lahum warhamhum wa barik lahum fima razaqtahum. Wallahi ya fa abin da ka kashe wannan addu'a malam, wallahi malam ya fa abin da ka kashe wa Annabi. Ka ji fa, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yi musu albarka cikin arzikinsu. Da Allah ma mai buƙata gafar Allah, rahamar Allah, Allah ya sa ma albarka cikin arzikinka. An gane wannan addu'a da Annabi su shi Annabi yin addu'a karɓar ce, wallahi ya fa abin da ya ci. Sai yasa duk alherin da bisa tsada Allahumma ghfir lahu, kuma sai ka hada nau'i ce daga nau'in da zaka yi ka wani biki ce ko ka ta gidansa. Allahumma ghfir lahum, ce Allah gafarta musu, warhamhum, Allah ka musu rahama, wa barik lahum, Allah kai musu albarka, fi ma razaqatahum, cikin arzikin su. Ga nau'i na biyu nan ba ya ce ma anwa'un ba ne. Nau'i na biyu, an al-Miqdad ibn Aswadi, an karbo daga Miqdad dan Aswadu, kala ya ce qadimtu ana wa sahibani li, da wasu abokaina, da ni da wasu abokaina mun je Rasulullah, mun je wajen Annabi, da ni da wasu abokaina mun je wajen Annabi.
Fa asabana ju'un shadidun, sai yunwa mai tsanani ta kama mu. Fa asabana ju'un shadidun, sai yunwa mai tsanani ta kama mu. Fa ta'arradna lin-nasi, sai muka rinka wanka da kamar jiro. Karka ɗauka ke jama'a da Allah ci. Fa ta'arradna lin-nasi, muka yin kinaya. A ta'arrud nan fa kinaya ce fa, wanka da kamar jirwaye. Ina ma dai za mu samu abinci. A wanka da kamar jirwaye ne, ba ca ne wani ba na abinci ba, ko ba haka ba ne? Eh, ina ake samun abinci, ko ina ake sai da abinci yanzu? Allah ka kuma kana da hikima, ai malam abinci kake buƙata, ko ba haka ba ne? Kaga ba ce ma ne wani ba na abinci ba, shine dan wanka da kamar jirwaye, kinaya suka ringa yi malam, kana ji, idan dai su samu abincin. Amma ya ce falam yudhifna ahadun, babu wani wanda ya karɓi bakuncin mu, babu wani wanda ya ce, wataƙila ba su fahimta ba, wataƙila su ma kuma ina Buhari ya ce take duka. An gane? Kaga kai ma din babu shi a gidanka, dan Allah ka gayyace wani ku tafi, iyalanka wataƙila ba abincin da za su koshe su ma, ka gayyace wani ku tafi, babu wani wanda ya gayyace mu ya ce zo in karɓi bakuncinka. Haka duk kina yadda muka yi, duk alamomin da muka nuna muna buƙatar abinci, wallahi babu wanda ya gayyace mu, babu wanda ya gayyace mu ya bakunce mu. Fandalaga bina rasulullah ila manzilihi, sai annabi ya tafi da mu gidansa. Fandalaga bina rasulullah, sai annabi ya tafi da mu ila manzilihi, babu wanda ya bakunce sa, amma annabi ya ɗauko su ya taho da su gidansa. Annabi ya taho da shi, ya taho da su gidansa. Wa indahu arba'u a'anuzin, annabi yana da ainihin wato awakai, awakai guda huɗu. An gane ko? Eh, awakai, ayan san awakai ko? Shine akuya kenan ko? Akuyoyi, yana da akuyoyi guda huɗu. Wa qala li, sai ya ce da ni, ya Miqdadi, ya kai Miqdadu, jazzi' albanaha bainana arba'a, ka sa mana nonon waɗannan akuyoyi, ka kasa mana shi gida huɗu. Ba lalle ne duk akuyoyin suna nono ba, amma dai wacce aka samu aka mammatsa a cikin akuyoyin nonon akuya, in ka mammatso shi, in ka matso nonon nan, ka sa mana shi gida huɗu mu sha. Ina fata an gane, sun zama su huɗu ko? Ga abokansa guda biyu, ga shi ga annabi. Annabi ya ce in an matso nonon a kasa shi gida huɗu, kowa ya sha kashi ɗaya ɗaya, a ajiye mara shi kashi ɗaya. Ya ce fa kuntu ujazzi'uhu, sai na zamo ina kasa wannan nonon nan bainana tsakaninmu arba'an gida huɗu, kamar ka ce a salasan ne, kaga gida uku, arba'an gida huɗu. Haka kullun na matso nake kawowa a kasa shi gida huɗu. Kaji fa, shi da yake da awakan bai ce a matso na waya yawa ba, daidai da daidai haka ake matsawa, a matso a kasa kowa ya sha. Allah ya ba mu ɗabi'o'i irin na annabi, Allah ya ba mu. Fa yashrabu kullu insanin nasibahu, kowane mutum sai ya wannan rabon nasa. Kowa an matso rabon nan da aka ce za a baka baya karawa ya sha na wani. Ka koshi baka koshi ba, iya abin da zaka sha kenan. Wannan rafa'u li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nasibahu, shi ma annabi mu daga mu kai man nasibin sa, rabansa. Kowa mu ukun nan mu sha rabon mu, shi ma na annabin mu matso a gida hudun nan mu ce ya rasulullahi ga naka. Fa hata basa rasulullahi zata lailatin, sai wata rana wani dare annabi ya dan yi jinkiri bai dawo ba, ya daɗe a waje bai dawo ba, bai dawo gida ba. Su kuma nan fa masallaci suke kwana fa, akwai inda ake ajiye su, an gane da kyau ko? Nan inda Ahlus suke a yanzu an gaje masallacin Annabi yana nan wajen an ware shi, ana dai sallah a wajen, amma an mar rila, an dan yi mata tudu, tun zai yi tudun nan dan tattaka matattakala ke mu hau, an kuma yi mar rila. Ina jin faɗin sa watakila kai ba zai kai masallacin nan ba, kuma watakila yayi girman wajen, tunda dai an dan kwana biyu rabona da zuwa, ko ba ka ba ne? Amma dai mun shashahawa hatta jidi mun yi, watakila ya girman masallacin nan. In kana son ka gano wajen, ka shigo ta Babun Nisa'i. Da ka shiga masallacin Annabi ba ta Babun Nisa'i ba, sai ka shiga so dubu baka san inda wajen yake ba. Amma ka dogo sai Babun Nisa'i kai tsaye zaka ga wajen, wataƙila ka san me hikimar yin wajen. To ina gaya ma, ni ma na karanta ne, nan ne inda Ahlus suffa suke zama. Sai aka ware wajen aka ce a bashi dan tarihi, har yanzu ba a baje shi ba. An gane ko? An ware wajen shine sai aka yi man rila. An gane, ka san rila ya dan ƙarfe ko da ina dan tudu, aka sa rila aka kewaye wajen. In ka shige ta shigo, ka shigo ta Babun Nisa'i, hannunka na dama An gane, nan hannunka na hagu kuma ga dukkatin tahajjudi nan, jikin ɗakin Sayyida Aisha ne. To akan hanyar ka daman za ka gan shi. To in ka je dirran da Allah ya kai ka, kana zuwa ka tuna magana ta, ka ce ga inda Ahlus suffa suke zama. Dan Allah ana ganewa? Eh, rububi ake hawa wajen, saboda in kai sallah goshin ka zai dira inda sai da na Abu Hurairah ko sabon annabi goshin su ya dira. Rububi muke wajen sallah wajen nan malam, kuma kullun yau yau cika yake wajen nan, da wahala ka samu. Namu inda muke samu tsakar dare muke tafiya, ƙarfe 12 za ka tafi, saboda ana tajiri ne ƙarfe 1 ke farawa. To sai mu fi 11 sai ka je kai dako, saboda ana rufe ta, ana barin mata su shigo. To in an kori duk mazan an rufe, mata su shigo, ana ƙarfe 12 ake rufewa, ana budewa sai ga a guje ake shiga, duk gudu ake shiga. Raddadadda nan da nan sai mu dare wajen. Da Allah ana ganewa? Eh, kuma za ka ba ku da yawa, ko baka gudu ma za ka samu a lokacin. An gane, ana budewa sai ga mun shiga a nutse, sai ka hau wajen mala, sai ka samu waɗansu kuma a lokacin sun zarce zuwa raula. An gane, wani sa'in ka tafi raula, wani sa'in kuma ka hauna. Haka muka ringa yi. Allah ka maimaita mana da yawa, Allah ka maimaita mana da yawa, mu je can mu mutu. An gane, yawwa. Fa hata basa Rasulullahi zata lailatin, wani dare sai annabi ya daɗe bai dawo da wuri ba. In ji Miqdadi ne yake ba mu labarin nan. Fa haddasat nafsi, kaji sharrin zuciya ko? Sai zuciyata ta rinka ban labari anna Rasulullahi, watakila annabi kada ata ba'd al ansari, tunda shi mai jama'a ne, ya shige ya je gidan wasu mutanen Madina, fa akala, ya ci abinci. Dan duk inda ya zace ya Rasulullahi ga abinci, hatta shabi'a, har ya goshi, wa shariba, yanzu haka sun bashi abin sha, hatta rawiya, har ya goshi. Bambanci, in ka ci abinci sai a ce shabi'a, in ruwa ka sha sai a ce rawiya. Ka ji larabci inda yake da faɗi. Sai yasa aka saukar da Alqur'ani da shi malam, babu wani yare mai faɗi irinsa da zai iya isar da saƙon Allah, babu. Sai yasa Allah ya zaɓi larabci don ya isar da saƙonsa. Amma duk yaren duniya ba kamar larabci, sai ka samu ainihin komai da shi. Yanzu ka yare ka ce ya ƙoshi da me? Da ruwa. Ya ƙoshi da me? Da abinci. Amma ba za ka faɗo ta kalma ba da za mu gane ruwa ya sha, da za mu gane abinci ya ci. Balarabin ya ce shabi'a, ya ci abinci ya ƙoshi. In ya ce rawiya, ruwa ya sha ya ƙoshi, ba abinci ba. An gane? Kai da Hausa kana da wannan? Gashi na ce sai ka ce ya ci ya ƙoshi, abinci kenan. Ya sha ya ƙoshi, ko ba ka ba ne? Yawwa. Allah ana ganewa? Akwai yayi tatil? To in yayi tatil ai giya ya sha. In ka ce yayi tatil ai ba Bahaushe fahimta ka kawai zai fahimci ya sha giya kawai, abin da Bahaushe zai fahimta kenan. In ka ce ai ya sha yayi tatil, to wannan giya ya sha. Kaji so yake kare wai Hausawa. Duk da haka a yaren Najeriya Hausa kuma ta fi faɗi malam, ta fi shauran kuma duk yare malam samun nasara da faɗi da isar da sako. Kaji ko? Ba wai dan ni Bahaushe ba ne, haka suka ce. Falau shaributu nasibahu, ai kamata yin shanye rabon annabi. Kaji fa abin da zuciyarsa ya ta riya mar. Yanzu haka tunda annabi ya daɗe ai ya biya wajen gidan waɗansu ainihin wato mutanen Madina din, sun ba shi abinci ya ci, sun ba shi abin sha ya sha ya ƙoshi. To in ƙara he ka san ba ƙoshi ake ba shi, ba fa ƙoshi ake ba, in shanye mana rabon annabi. Kai falam azal kazalika, ban gushe ba zuciyata tana riya min haka, hatta qumtu, har sai da na yi nasara ko zuciyata ta yi nasara, na miƙe ila nasibihi, zuwa rabon annabi, fasharibtuhu, na shanye. Sun magaɗaitul qada'a, ƙwaryar na rufe ta kawai. Falan ma faragatu, ina gama sha, akhadhani ma qaduma wa ma hadusa. Shikenan abin da yayi gaba yayi baya, sai kuma ya rinka hararo min, sai kuma zuciyata ta tabbatar min na aikata sharri ko kuwa. Sai kuma fa na rinka tunani tunani ga hinan barkatai na gaba da na baya ya rinka zuwa min. Faƙultu, sai kuma na ringa cewa ya ji'u Rasulullah, yanzu ba kuma annabi zai dawo jayi'an, yana mai jin yunwa, wala ya ji shay'an, kuma ba zai samu komai ba. An kyauta ko haka? Fata sajjaitu, na ɗauko mayafi na na lulluɓa don kwanta in bacci. Ya ce amma ina, bacci ya ƙi zuwa. Ƙala ya ce wa alayya shamlatun, ina da wata shamla, ita ce ‘yar abaya, shamla abaya kenan, min sufin, ta sufi ce, an gane, ta audiga, audiga ta ainihin wato an ce sufu shine ainihin wannan gashin dabbobi ne da shi suke yin sa, shi ake cewa sufin, gashi ne na dabbobi, irin ƙananan dabbobin nan. Kullama rafa'atu ala ra'si, idan na je janyo ta don in rufe kaina da wannan shamla din, wannan abaya din, Yace kharajat qadamaya, ba ta da girma sai kafafuwa na su fito. Kaji dan Allah irin rayuwar da ba ta da girma sai kafafuwa na su fito. Wa idza arsaltu ala qadamai adami, idan na saki na janyo ta na rufe kafafuwa na, kharaja ra'asi, sai kai na ya fito. Kala ya ce waja'ala dai la yaji'u nin nawmu, ya zamanto dai bacci ya ki zuwa. Ina bacci zai zo malam? Waja'altu uhaddisu nafsi, na rinka zantar da zuciyata dai zantattaka barkatai, dole ni ta tunani barkatai gashi nan kawai, wanda na san na yi laifi. Kala ya ce wa amma sahibaya, abokan can nawa fanama, me suka yi to? Tuni sun yi bacci, kai ka jawo kanka yi, tuni sun yi bacci su, ko ba haka ba ne? Kana ji tuni sun yi bacci. Fa baina ana kazalika, ina kan haka, idh dakhala rasulullah, sai annabi ya shigo, sai ya shigo masallaci. Masallaci fa yake nufi. Fa sallama, sai ya sallama inda muke din, taslimatan sallama, yusmi'ul yaqazana, sallamar da wanda yake farke zai ji shi, wala yuqizun na'ima, sallamar da ba za ta tayar da wanda yake bacci ba. Mun yi wannan ladabin in ba ku manta ba, mun yi a cikin Adabul Mufrad cewa kuskure ne idan dare ya tsala ka shigo waje ka tadda mutane suna bacci, wasu ba sa baccin ma misali, to kada ka zubga sallamar da mai bacci zai tashi. Dan Allah ku ji wani ladabi mala da mun san shi ba. Ka buga ƙofa ya tashi a gigice, ka zubga sallama, sallaman nan wallahi zai tashi a gigice. Dan ko ni haka nake, dan kankanin abu sai ya sa na tashi saboda wannan nauyin bacci. Kaji dan Allah ladabi da aka koya maka. Ka shiga gidanka, ka san dare yayi, wasu sun yi bacci, wasu ba su yi bacci ba, to in za ka yi sallama, ka yi sallamar da wanda yake farke zai ji, wanda yake bacci ba za a tashe shi ba. Rashin adalci ne a tashe shi. Shine al'adar annabi, haka yake yi, haka kuma aka koya mana. Mun yi wannan ladabin a cikin me? Adabul mufradi. Dan Allah kuna ganewa? Wannan hadisin kuma ya kawo. Annabi ya sallama sallamar da wanda yake farke zai ji shi, wanda yake bacci kuma ba zai ainihin farka ba. Sun ma'atal masjida, sai ya tafi masallaci, fa salla, ya yi salla. Sun ma'atal qadaha, ya zo wajen ƙwaryar nan tasa, fa kashafahu, ya buɗe ta, falam yara shay'a, bai ga komai ba. Faqala, Allah ku ji wani ladabin. Sai annabi ya ce Allahumma at'im man at'amani. Shine mahallin karatun fa yanzu ya zo, addu'ar da za ka yi wa wanda ya ciyar da kai abinci. Wasqi man sakani. Kaji fa, Allahumma at'im man at'amani, Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni. Wasqi man saqani, Allah ka shayar da wanda ya shayar da ni. Ita ce fa nau'i ta bi addu'ar da za ka yi wa wanda ya gayyace ka. An gane, ka ci abincin gidansa, ya kawo masu da su lemo ka sha, addu'ar da za ka yi marke nan. Shine mahallin karatun malamin da yake so ya fitar. Bari mu karasa hadisin. Da Allah an ka san abin lura nan wajen? Ka ji annabi ya bulbuli ya faɗa? Waye shanye min abina? La ilaha illallah. Ka zo gidanka ka buɗe kwano ka ga babu abinci, zuwa zai mata ɗaɗe. Waye ce kai mata ɗaɗe? Ka san dalili, ka san yadda abincin babu, ma Allah zuwa zai gamza mata duka, kai tashi, ina abinci na. Waye ce? Dan Allah, dan Allah ka ji dai. Allah a ringa ɗaukar tarbiyya da ladiba irin na annabi, a ringa dauriya, a ringa haƙuri. Ka je bale ai ya san yana da rabo ko haƙƙinsa ne. An gane, da sai ya samu migidadu ko tabka maɗaɗe, tashi kai, ina abinci na nima da yunwa fa ya zo misali, tunda har ya buƙata, ina abinci na. Amma kullun sai addu'a, Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, Allah shayar da wanda ya shayar da ni. Yanzu in matarka ta ji wannan addu'ar kana ta zabga ta, ta yi za ta dafa mata taliya da gaggawa. Dan Allah ya karɓa addu'ar nan, ko ba haka ba ne? Kaga shikenan, ba sai kun yi rigima ba mala. An gane da kyau ko? Da Allah a ringa lura, a ringa kula da irin waɗannan abubuwan. Bari mu ji me ya faru. Ya ce wagata na mutu da'awata, daga jin wannan addu'a ta annabi da ya yi sai na ribace ta, sai na tashi. Fa amadtu ila shamla fashadattuha alayya, ina je na ɗauki wannan abayar tawa, ina daura ta a jikina. Ma'ana sai ya kwarjalla da ita, ya daura ta, ba lulluɓa da ita ba da, sai na daura ta ko ya na sanya kayata. Fa qumtu ila shufurati, ina tafi na ɗauko katuwar wuka.
Akhadtuha, na ɗauko wukar, summa ataitul a'anuza, na tafi na samu tinkiyoyin nan zo yi ya yanka ta. Faj'alta ajtassuha, na rinka ainihin tattabawa in ji wacce ce mai maiko. Ayyuha asmanu ajtassuha, ina mammotsa ta, ina tattaba ta, ina lallatsawa hantsarta da jikinta, ina mammatsawa a cikin ainihin akoyin nan guda huɗu, wacce ce mai mai. Fa azbaha li rasulillah, dan yankawa annabi, soya mar, in gasa mar, in kawo mar, don in samu albarkacin addu'a can, tunda annabi addu'a sai yayi ba ta faɗuwa. Allah ciyar da wanda ya ciyar da ni, shayar da wanda ya shayar da ni. Wannan addu'a ne so in yi burinta, in ribace ta, in dace da ita. Fala tamurru yadi, in ji Miqdadi ya ce hannuna baya shigewa ala dar'i wahidatin, a hantsar kowace ɗaya daga cikin wannan awakai, daga cikin waɗannan tumakai, illa wajadtuha hamilan, sai in ji hantsa a cike da nono, wanda kuma da kyar ake matsa, da kyar ake matsan nonon, dan da ina isa su sun ya shanye, ba zai shanye na annabi ba, zai shanye shauran annabi ba. Da Allah yana ganewa babu nonon ne malam, da kyar ake matsa, amma yana taba, ya ce in ya taba hantsa sai ya ji ta cike da nono. Fa amattu ila ina'in, ya ce ba yana tafi ba, na ji na ɗauko ta ƙwarya li'ali Muhammadin, ta alayen annabi Muhammadu ce, ta iyalan gidan annabi ce, ta matayen gidan annabi ce. Kanu ya tama'una an ya halibu fihi ma kanu kai ya tama'una an ya halibu fihi, ba su taɓa zato, ba su taɓa riyawa a ransu za su ɗau wannan ƙatuwar ƙwaryar su ce za su matsu nonon ba, saboda sun san ba za a samu ba, katon daro ne, sai dai a ɗauko ƴan ƙanƙanuwa. Don me? In kana tunanin za ka samu da yawa shi ne ka ɗauko ƙatuwa. Ƴar ƙanƙanuwa ake ɗaukowa saboda mai awakai ne, ba shanu ba ne, ba raƙuma ba ne, nono ne ɗan ƙanƙani za a matsa. Waccan ƙwaryar ba su taɓa ɗauka sun matsu nono da ita ba. Ya ce ma kanu ya tama'una, ba sa taɓa tsammanin za su taɓa ɗaukar tama su me su matsu nono da ita, an yi halibu su matsu nono da ita. Ya ce dai tana ɗauka ne, fa halabtu, na je na rinka matsan nonon nan na waɗannan awakai, hatta mala'atul qadaha, har sai da na cika wannan katon daro, ƙato ƙwarya mala. Sun ma'ataitu bihi Rasulallah, kawai na kawo annabi yana zaune. Faƙala, sai annabi ya ce, ah, ama sharibtum sharabakum laylata ya Miqdadu, a wannan daren ba ku sha abin shan ku ba ne, na gan shi haka ne, na ce jazuhu arba'a jaza'an ko arba'an, kasa shi gida ba ku sha ba ne, ya na gan shi haka nono cike da ƙwarya, ba ku sha ba ne. Ƙala ya ce faƙultu, na ce ishrib ya Rasulallah, kai dai sha ya annabin Allah, sha kawai. Farafa ra'asuhu ilayya, annabi ya ɗauka kansa kawai ya Allah. Qala, annabi ya ce ba'da sawatika ya Miqdadu mal khabaru, ina san Allah ya rufa asiri ya Miqdadu, me labari? Dan Allah ka ta addu'a da yake mana malam. Ba'da sawatika ya Miqdadu, Allah rufa ma, Allah ya rufa ma asiri. Sawat, in an ce sawat al'aura ake nufi, wai Allah kada ya kunyata ka ya Miqdadu. Mal khabar, wai me ya faru, ba ni labari. Qultu, ni dai nace ishrab, shaya annabin Allah. Sun mal khabara, labarin ya biyo baya, sha dai tukun sannan labarin ya biyo baya. Ai haka ko kace kai dai sha ka nutsu tukun, zan baka labari. Fashariba, annabi ya sha hatta rawi, har sai da ya koshi. Sun manawala ni ma ya miƙo min. Fasharibtu, ni ma na sha na ƙoshi. Falamma arabtu, lokacin da na tabbatar na fahimci anna Rasulallah, haƙiƙa annabi ƙadara wuya ya sha ya ƙoshi, wa asabatni da awatuhu, addu'ar annabi ta saman, tunda annabi ya ce Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani, shikenan mutum ya taba mai gidado. Na tabbatar addu'ar annabi ta sama, tunda yau ne na shayar da annabi, to kuma annabi ya ce Allah shayar da wanda ya shayar da ni, ya mutsuka, Allah ya mutsuka wallahi. Dhahikitu, malam sai na sheke da dariya, hatta alqaitu ila al-ardi, har sai na fada a ƙasa saboda murna da dariya malam. Kai kai kuma malam, ai dole kai murna. Wannan addu'a malam ta annabi, addu'a in yi addu'a annabi in yi addu'a ba ta faɗuwa. Yace sai annabi ya ce faqala, sai annabi ya ce mal khabar, na kuma kana dariya, labari menene labari? Fa akhbartuhu, sai na bashi labarin duk abin da ya faru.
Shine ba sai mun kama shi ba ai. Yadda na shanye ko yadda na yi komai duk dai na bashi labari. Faƙala, sai annabi ya ce hazihi barakatun, wannan wata albarka ce nazalat minas sama'i, da ta sauko daga sama. Kaji dama Allah yana sama, aiki ne na Allah wanda yake sama. Wai da yaje yana zuwa bayan ya yanka ta ba, yana taba ya ji kowane hantsa ta cika da nono, ya ce albarka ce ta sauka daga sama. Saboda Allah ya duba zuciyarka kai ma, ba yayi ne dan koketa ko dan mugunta ba, da kyakkyawar zuciya yi, ko ba ka ba shanye wanda ya yi. Ai da mai da yawa annabi uzurin cewa ya san annabi mai alhairati ne, mai jama'a ne, ko ba haka bane, zai samu a waje. Kuma da ya gama din ya damu, Allah ya kalli damuwarsa, bayin Allah, waliyan Allah mala, fiyayyin bayin Allah mala, waɗanda bi fadlillahi wa rahmatihi sati mai zuwa za mu ɗora da bayani akan falalarsu. Kaga shi littafin falalarsa kaɗai, wannan ai falala ce ta Miqdadu, sahabin annabi da Allah bai kunyata shi ba. Kai da kada mu kake ganin sai kaga bayan soyayya ka kunyata. Wani malami yake cewa ba wai sabon annabi sun fi ƙarfin a rinka ba da raddi a kansu, ka ce za ka rinka kare su, kana kare wai kana ba da raddi a kansu. Ya ce a'a, falalarsu kaɗai za ku yawa jama'a, ka zo ka gaya wa jama'a falalarsa kawai ya isa. A ka tsaya kana wani kare kimarsa da dare, sun fi ƙarfin a tsaya ana ta bada ana ka baka raddi. Malam, alwala da sallah za mu ci gaba da koyawa jama'a, mu ci gaba da koyawa jama'a falalar sabbai. Sati mai zuwa bi fadlillahi, ranar juma'a mai zuwa, an gane, a masallacin mu na bakin kasuwa, jiya muka sauke alwajizu. To na ce ba za mu ba da hutu ba ma, sati mai zuwa za mu dora. Ka ganshi kai daga ganin sa ka ganshi tattige ke kato da shi ko. To duk gaba ɗaya hadisai ne sahihai ingantattu akan falalar sahabban annabi. Kaga yake je ƙara shiri da shauranka ko? Da har yanzu dai akwai masu ƙaunar sabon annabi, suna nan ɗaruruwa, miliyoyi, muna nan miliyoyi da mu da 'ya'yanmu, kuma za mu ci gaba da ɗorawa, kuma haka za a ci gaba da ɗorawa. Kai albayyaranka ila yawmil qiyama. Haka annabi ya ce la tazalu ta'ifatun zahirina alal haqqi ila yawmil qiyama, sune ahlul hadisi, inji Imam Ahmad. Annabi ya ce ahalin hadisi, masu koyar da hadisin annabi, masu faɗin maganganuna, suna yi sahabbai da wanda suka biyo bayan su. Ya ce ba za su gushe ba suna bayyanar da gaskiya, ba za su gushe ba akan bayyanar da hadisai na ila yawmil qiyama, har tashin alqiyama. La yadurruhum man khadhalahum. An gane, wanda ya kibin su, kai kadai ne, tsirari ne ku, wanda ya kibin su ba zai cutar da su ba. An gane, ba za mu cuta ba, ba abin da ya dame mu dan yau ka ci gaba da yin shi'a, ka ki biyayya ga Allah, ka ki biyayya ga sabon annabi, na rantsa da Allah abin da zai dame mu. Mu kullun haka za mu dora da bayanin sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da Allah wannan ba falala ce ta Miqdadu ba, da Allah ya duba zuciyarsa mala, an gane, ya ce hazi gaji ba barakatun minas sama'i, albarka ce kana ji, an gane, daga sama ko, barakatun nazalat minas sama'i, albarka ce ta sako daga sama. Fa halla alamtani, ai tun farko da kashina ka sanar da ni, hatta naski sahibaina, han mu shayar da abokan nan namu guda biyu, mu tashe su su sha su ma, ba ma shanye ba gaba ɗaya mu kadai. Fa qultu, sai na ce wallazi ba saka bil haqqi, na rantsa da wanda ya aiko ka da gaskiya, idza asabatni wa iyyaka albaraka, tunda albarka ta taba ta taba ka kuma to shikenan ba rasulullah. Fama ubali man akhta'at, wanda duk bata samu ba kuma ya rasulullahi mai ba shikenan ba, mu dai tunda albarka ta same mu shikenan mu rabu da kai ba matsala. To zo mu ci gaba da addu'a Allah ya shiryantar da kai, ko ba haka bane? Allah ya shiryantar da ku, ku gane abin da kuke ba daidai bane. An gane, in ba za ku shirya ba Allah ya mana maganin ku, Allah ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku, kamar yadda kuke ƙoƙarin wai ku ga kun ci mutuncin sahabbai. Kai ba ma su ba mala, wallahi yau Shehu Usman dan Fodiyo ba kai saka ci mutuncin sa ba, Allah ya ƙyale ka. Yau shekararsa 200 ko 200 na jana cewa ko 200 ne ko eh da mutuwa eh da wasu abubuwa ma, misali a yi ɗebe na faɗa 200 dai ɗan kwana-kwanan nan. Kai bayan Allah, iyayenmu da suka gabata in ka sa su a gaba da zagi ba za ka mata da imani ba. Wallahi haka mai Durratul Yaqutatul Farida yake bade, yake cewa zagin magabata, zagin mutanen kirki ba a wanyewa lafiya, ba a cikawa da imani. Sai sa za ga Tijjaniyawa su ba sa zagin bayan Allah na gari, ba sa yi. To ka'ida cewa Allah ya fa faqadami faqad atuhu ko wanda man azali waliyan ko faqad azantu bil harb fa wani ce zai yi kan waliyina masoyina, ina sanar da shi, ina shi ya zo mu kwama, ya zo mu yaƙi. To akwai waliyai sun san Ne za su tau haƙi kuma tabi'ina, tabi'i tabi'ina. Duk Allah gari an zama wannan zamani mu kazamin zamani da na gaya maka, bawan Allah na gari ka sa shi a ba samu nasara ba. Na rin zai da Allah ba ka samu nasara ba, wallan tana waɗannan bayan Allah malam. An gane? Eh, ya zama asararre, ƙarshen asararre kenan, wanda zai ce wayo zai taɓa sabon annabi, zai ci mutuncin sabon annabi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Mu za mu ɗora malam, ku zo, ku zo mu karanta. Sun fi ƙarfin ce lacca a ringa lacca kawai kan sabon annabi, falalan sabon annabi. A rana kun darasi za a ringa yi, darasi ware rana zami ta musamman a sati ya cancanta, tunda mun yi littattafai na tauhidi, mun yi littattafai na sallah, su zakka, su azumi, alhamdulillah. An gane, ya kamata su ma mu ware hasatan a irin wannan zamani. Malam, kima ce da daraja ta sa. Kuna ji don me mota dan ta kuskure wa wani ta albarkar ko annabi ce maka mahallin karatu, Allahumma at'im man at'amani ko wasu man sakani nabi kenan ga cikin addu'o'i wanda ya gayyace ko ya da duk wanda ya gayyace ka ya ciyar da kai wani abu, yi mar wannan addu'ar. In ka ga dama yi mar waccan wacce aka Allahumma ghafir ko lahum warhamhum ko wa barik lahum fi ma razaqtahum. In ka ga dama ka hada hada wannan Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. In ka ga dama ga ta uku nan. Asani, hadisi na biyu a dai wannan babin, an Anasin da ana gaire ko kuma wani Anas, anna Rasulullah yake ba mu labari, Anas ya ce annabi kana al'adarsa ce ya kasance ya zura ansara, yana ziyarar mutanen Madina. Dan Allah ka ji fa, wannan mariya ce mai kyau malam, ziyartar yan uwanka malam mu'minai, ba sai dan uwanka na jini ba, bawan Allah da ka sani, ayan ka ringa ziyartar su. Fa iza jaa ila durul ansari, idan ya je gidajen mutanen Madinan nan masoyansa ne, ja'a subyanul ansari, sai ƙananan yaran mutanen Madinan sai su zazzo, ya duruna haulahu, duk su kewaye annabi, su kekkewaye annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa ya da'u lahum, kaji sun caba, sai annabi ya musu addu'a. Wa yamsahu ru'usahum, sai annabi ya ringa shashafa kansu, kai yaran nan sun yi albarka. Wa yusallimu alaihim, ya musu sallama, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Yana ta gaggaisawa da su, yana shafa kawukan yaran. Kawuka sun fito a guje, iyayensa turo su, kai ba neman albarka suke ba, kwararo su, ku tafi, ku tafi wajen annabi, ku je wajen annabi. Ya zo, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, shafa kawo su, salamu alaikum, salamu alaikum. Ayya sun caba ai. An karanto fata yana cikin tafiya, wa yusallimu alaihim, fata ila abi Sa'd bi Ubada, bi ƙofar da Sa'd dan Ubada. Fasta'azana ala Sa'din, ya nemi izinin shiga wajen Sa'd dan Ubada. Faqala, annabi ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun yi hadisi nan Adabul Mufrad, in ba ku manta ba shi ma.